Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wani mutum ya kima wa 'yarsa ciki, ta haifi mace, ya kuma yi yunƙurin jefa 'yar a rijiya. Rahotanni daga jihar Bauchi sun bayyana cewar wani magidanci da ake zargi da ɗiga wa 'yarsa ciki kuma har ya jefa jaririyar a rijiya, kamar yadda wani ma'abocin Facebook Bashir Elbash ya bayyana. Mutumin mai suna Abdulkadir Muhammad mai shekaru 55 mazaunin garin Gamawa ne na jihar Bauchi ya shiga hannun jami'an tsaro a dalilin tuhumar da ake yi masa na yi wa 'yarsa ciki mai shekaru 20 mai suna DJ. DJ Abdulkadir ta tabbatar da saduwa da mahaifin nata, sa'annan kuma ta tabbatar da yunƙurin kashe 'yar da ta haifa, kamar yadda majiyar Najib ta kalato. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi Garba Umar ya bayyana haka, inda ya bayyana zargin da ake tuhumar mutumin tare da haɗa baki wajen yunƙurin hallaka jaririyar ta haifa ta hanyar jefa ta a cikin rijiya. DPO 'yan sandan Gamawa ne ya fara samun koke daga makwabtan mutumin wanda suka kawo ƙarar abin da ya faru domin a ceto rayuwar jaririyar da mutumin ya jefa a cikin rijiya. Nan ba da daɗewa ba za a tura Dije da mahaifinta Malam Abdulkadir gaban kuliya Manta Sabo. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.